Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Kashi na 44 cikin labarin 'yar aikin karuwai. Masoya masu sauraro, za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Nawar ne ya sauko daga sama ya iske mu ina zaune, Baffa yana kujera a zaune muna ta hira. Ya ji daɗi a ransa sosai. Ya rasa alaƙar mu da Baffa da muke hira sosai. Yana zuwa na miƙe na kawo wa Baffa kayan ci da sha, kuma ya zage ya ci ya ƙoshi. Nawar sai mamaki yake suka gaisa da Baffa. Ya ce yau ziyara na kawo muku. Shi dai Nawar ya san ko Sabarin bai taɓa zuwa gidan ba sai Rabi'a da baya son auren. Haka shi ma ya zauna muka dinga ta hira, ya daɗe a gidan sannan ya tafi. Yana tafiya auta Nawab ya zo, tsabar tsaurin ido na yaron nan, mota ya ɗauko ba a sani ba. Da ƙyar yake kallon gabansa haka ya zo har gidanmu. Na fito zan je faɗin sista na ganshi har da jakar kayansa. Nawar ya fito shi ma ya ganshi ya ce, kai motar uban wa ka ɗauko? Motar Baffa fa, yaushe ma ka iya ganin gabanka? Auta ya ce, yaya ina kallon gabana mana idan na je fitsari. Dariya ta kama ni, Nawar har da mun dakuwa ya mun ambola yana dariya. Jakar auta na karɓa ya ce wata ɗaya zan yi anci. Na ce oyoyo mu je ciki. Muka koma na kai masa jakar fat ɗin Sabarin da ta bari. Ya sha gyara. Yana zuwa har da cire agogo ya ajiye a saman gado. Ya ce kawo min shinkafa, ni idan ban ci shinkafa ba bana jin daɗin duniya. Kawo masa nai da ruwa da lemu, wai ya ce ki kawo min fresh milk. Na ce wannan kuma baka isa ba, sai dai ka je da kanka. Zan fita ya ce ina ƙawayenki ne anti? Na ce ai suna gidan nan an ba su fat guda, amma wasu sun mutu. Na ba wa auta labari ya ce Allah sarki, Allah ya ji kansu, fatan dai ba wannan wise ɗin, ni kin san ita nake so. Kai amma da tsaurin ido kake nawa, ta fi ƙarfinka, ai nawa kake? Ya ce wallahi da za a aura min ita zan iya zama kuma na riƙe ta tsam. Ni fa SS2 nake, ai na isa aure. To girman aji ne aure? Ke dai ba ruwanki, ki haɗa ni da ita. Na ce in dai ita ce ga ta ga ka, ba ruwana idan ka sha mari. Fat ɗin su Wise na shiga ina dariya na ba su labarin Nawab. Wise ta ce ka ji shegen yaro sai dai ubansa. Na ce ke karki zagar min uba wallahi, uban miji uba ne. To Allah ya baki haƙuri Mrs. Nawar. Na ce amin, ina masifa. Wise ta ce wannan ina zai iya da ni, wai ba yaron nan da ya zo da biki ba? Na ce eh. Sera ta ce karki kawo shi wallahi, yaro haka kawai a koya masa fitsara. Na ce hauka nake? Nawar ya ce mun lalata masa gani domin bakin nan naku da babu sakata. Shi kuwa auta yana gama cin abincin sai ganinsa muka yi a faɗin ya shigo ya yi sallama yana wani iya yi. Sista sai kunshe dariya suke. Wise ta ce ɗana yau ka zo? Auta ya ji haushi ya ce a ransa wannan ta isa ta haifi kamata ita ɗinwa. A fili kuwa ya basar ya zauna a gefe. Santana ya fita baya gida, ya tafi kasuwa, wai girki zai musu a faɗinsu na musamman. Sista duk zaman da suke kenan su ci girkin Santana, ya ƙware a girki. Wise ta ce Nawaf ya naga kana hamma? Ya ce bacci nake ji. Yana ta kallanta ta ɗauko zanin atamfa tare da furta zo don ubanka na goya ka na jijjiga ka, ai kai a wajen mu jariri ne. Nawab har da harara an ce za a goya shi da zani ana mai da shi yaro. Tashi yayi ya fice ya tafi kallon bal wai ya yi fushi. Mandula ta ce yau na ga balagaggen yaro, wallahi yana isa aure su yi masa kar ya lalace, cewar Saraline. Can ɓangaren dagaci kullum ramewa yake yana tsumburewa sai ɗan ciki ƙwajaja a gaba, wuya kamar sandar kiwo. Gwaggwama duk sun rasa sukuni suna haka manyan gari kowa ya ji asirin dagaci ya toni, an gama gane gaskiya yanzu. Sista da shishigi har kotu suka je a Kano, ni na ji suna yawan tafiya Kano, ashe ƙara suka shigar akan abin da dagaci ya yi min ni Rabia. Aka nemo hukumar gidan reno da su ake zuwa kotu, har garin suka je suka ji gaskiyar labarin abin da ya faru da 'yarsu. Nan da nan aka fara kawo labarin ƙarar a gidajen rediyo. Sakayya ni ban san ma me ake yi ba sai ji na yi kotu na nema na a Kano. Lokacin suka bani labarin komai suna cewa wallahi ba za su ƙyale ba. Da Nawar muka je sai da muka halarci kotu sau biyu sannan aka samu sarki da kansa. Ya sa aka tuge wa dagaci rawani aka sauke shi daga sarautarsa tare da cinsa tara ta kuɗaɗe masu yawan gaske. Haka ya siyar da gonakinsa kusan gaba ɗaya, gonarsa ta gado ce kawai ta rage.
Ni kuma ba mutunci na karɓe na kai tallafi gidan marayu gaba ɗaya kuɗin. Dagaci har da cewa, Rabu babu tausayi, ki tausaya min. Na ce ni sanda kuka min mugunta tun ina yarinya kun tausaya min ne? Abin da zan iya muku kawai yafiya ce, amma ni ba ni da haɗi da ku, ba ni ba ku, ku je kuma abin da kuka min kanku kuka yi wa. Gashi ban fasa ci gaba ba, na juya muka tafi. Gwaggo ta yi tsumu-tsumu ita ma, da kotu cewa suka yi za a kai ta prison, ni ce na nemar musu alfarma aka ƙyale su a haka. Daga cefar duniyar ta masa zafi, anta amarya kuma sun ɗaura gaba da gwaggo, kullum ba sa zaman lafiya. Dagaci ya gaji ya saki anta amarya, da Gaji da gwaggo suka haɗa mata dukan tsiya, ta fito za ta tafi suka bi ta da duka ko kunya ba sa ji har gefen babban titi suna kokawa. Mota ta zo wucewa, birkin ta ya ƙi tsayawa kawai ta banke su gaba ɗaya har Gaji. Mutane suka cika wajen aka kwashe su zuwa asibiti. Dagaci ya tafi asibitin yana kuka, abubuwa sun masa yawa. Yana zuwa ya samu anta amarya ta yi karaya wajen biyar, ita ma gwaggo karaya ta kai huɗu. Gaji kuwa Allah ya sa motar kaɗan ta shafe ta bata karye ba. Mai kemis ɗin kuwa da suka je suka sa shi ya min sharrin ciki gaba ɗaya yanzu ba shi da kasuwa. Duk da ba a san me ya yi min ba, babu wanda ke saurara kemis ɗinsa saboda an buɗe sababbin kemis. Ni kuwa Nawwar na sa ya ba wa Bala babban jari, ya tura masa 300,000 ya ja jari, sai godiya yake min kamar ba gobe. Can ɓangaren Papa, tsabar san abin duniya nasa kullum sai ya kira Wise. Tun yana kira ya ce ya kira ne ya gaishe ta har ya saba da hira. Yau cikin dare suna kwance da maman Sabarin ya lallaɓa ya tashi ya barta. Ya fito falo ya kira Wise, bugu ɗaya ta ɗauka da muryar bacci ya ce sorry na tashe ki ko? Ki yi haƙuri, na riga na saba da ke, ni fa ina ganin kamar mun wuce matakin da muke na gaisawa, ni gaskiya son ki nake kuma auren ki zan yi idan kin amince. Wise ta yi murmushi a hankali ta ce gaskiya anya kuwa, to ka bani dai lokaci na yi tunani. Ya ce na baki farin ciki na, ke ce ruhina. Wise tana jinsa ta ce ji mutumin banza, 'yar cikinka. A fili ta ce na gode. Ya ce don Allah ki so ni, kar ki ce a'a, na riga na baki amanar zuciya. Amanar zuciya? Ya ji mama ta fito tana tambaya, uban wa ka bawa amanar zuciyarka? Dama abin da kake kenan kullum tsakar dare sai waya waya. Haba Yusuf, ashe amana ta za ka ci? Ka ce ba za ka min kishiya ba, ka tuna alkawari fa kai min. Papa ya ce na karya shi yau, shi kenan ba zan ƙara aure ba. An ce idan ka ƙara aure ƙofofin buɗi za su ƙara buɗe maka. Shi kenan so kike na yi asara? Tsaki ya ja ya ci gaba da wayar. Wise ta ce uwar gida ce ne? Ya ce ita ce take min ihu. Ta ce ƙyale ta, kishi ne, gaskiya zan fasa auren naka. Ya ce ki yi haƙuri don Allah, ƙyale wannan tsohuwar, haƙorinta fa sun fara cirewa. Na ce Allah sarki, ba ta da haƙora? Ya ce ai duk na gaba sun zube, tsufa ya kama ta da gaske. Wise ta ce gaskiya kana buƙatar sabuwar zuma. Dariya ya saki, ha ha ha, shi yasa kike burge ni. Mama ta yi sororo tana ji ya ce ki yi mafarki na sannan ki gaishe min da kuɗaɗenki. Wise ido ta zaro ta ce amma wannan ya cika mayan kuɗi, har kuɗin nawa ma na gaishe masa da su. Yana gama wayar mama ta ce yanzu Yusuf ni zaka cewa haƙorana sun zube ka yi min sharri? Tsaki ya ja ya miƙe. Mama ta cako moshi ta kafa masa haƙora a gadon baya tana cizonsa yana ihu. Ta ce wannan menene ka ce sun zube? Ranar saboda bala'in mama ba su yi bacci ba. Jamsi ce ta ci kwalliya ta shigo gidan Nawar a motarta, tana fakin ta fito. Ita ga tsagera tana taunar cingam tana taku ɗaiɗai. Ta ci sa'a sista suna falo na gaba ɗayanmu ta shigo ko sallama. Erzabil tsawa ta mata, ke koma ki sallama, ubanki ma yayi kaɗan bare ke cewar Jamsi. Ina shegiyar da aka ce ta gagari kowa ba wacce ta isa ta auri mijinta. Gani ni na zo kuma sai na auri mijinki Nawar, na daɗe ina son sa. Sita ba su ce mata ƙala ba suka maida ta banza, ta gama zage-zagen ta shiru. Wise ce ta ɗauko sabuwar hira, ya ɗinkunan kokin karɓo? Na ce sai gobe insha Allah. Jamsi ba ta haƙura ba ta ce ana magana kun maida mutum mahaukaci. Nan ma shiru ba su ce ƙala ba sai hiranmu muke ta zubawa muna tafawa. Ta ci gaba da cewa idan kun hana Sabarin zama ni na fi ƙarfinku ba ku isa ba. Nan ma shewa muka yi muka tafa muna hiranmu.
Jamsi ta kule kamar ta haɗiyi zuciya, ta yi tsokanar ta yi shiru saboda ba ta da abin faɗa. Tsaki ta ja ta ce, karuwan banza, karuwan wofi, 'yan iska, duk wanda yake ba ɗan sunna ba ne, ai dole ya yi haka. Idan kun haifu ku yi magana, banzaye karuwai. Ni dariya ta bani, ki zo kawai ba gaira ba dalili ki dinga tsokana. Ba wanda ya kula ta, duk magana in ta yi sai mun saki shewa, wannan ya fi mata ciwo. Ta juya ta fice tana jin tsaki. Ko da ta tafi ko zancenta ba mu yi ba, hiranmu muka ci gaba. Wise ta ce, Allah ya sa ta dawo yanzu mu mata abin da ya fi komai ciwo, to nan gaba jini da majina za mu haɗa mata. Babba kwance yake a ɗakin iya mami saman gadonta, ya sa ta a gaba ya hana ta sukuni. Ya ce, gaskiya ni a san yadda za a yi da ni, don ni gaskiya ku nemo min matata. Ai da zigar ku ya sa na sake ta, ku ne kuka dinga ziga ni. Iya mami ta juyo da masifa ta ce, kai ka ci ubanka, yau na ga mara mutuncin yaro, abin da kake ko auta ba zai yi ba, nema kake ka susuce. Ta ja tsaki. Babba ya ƙi tafiya ya ce, Allah sai kun nemo min matata, ba inda zan je. Ai da Yusuf ne da tuni kuna tausayinsa, ni shi kenan kamar bare an ware ni, ba a so na. Ya ƙarasa da muryar tausayi. Nawar ne ya shigo bayan sun gaisa. Babba ya ce, Nawar, wato ba za ka faɗa min inda uwarka take ba ko? To ai kafin a same ka ni ta sani, ita ta sani, yanzu ka zo saboda uwarka ce ka fi ni zaƙewa. Nawar shi kunya ma yake ji abin da babba yake yi, ya hana kowa sukuni. Tashi yayi zai bar gidan. Babba ya ce, sai na talauce tukun za ku yi bayani, tunda so kuke ku gani na zama abin Allah sarki a gari. Nawar tafiyar sai ya bar Baffa da iya mami suna ta fama. Satin mai biyu a Kaduna, rannan sun je kasuwa da Sadiya ƙawarta, ta sake ganin Rufai da Sele a kasko, tana ta yi wa mai shago masifa. Wannan waken suyar ka ce wani ₦100 ta ƙara a kai saboda tsadar rayuwa. Ni a tawa nawa ce riba ta iye? Zan daina zuwa siyayya wajenka. Don Allah jibe ka, gaba ɗaya kamannin 'yan Tanzaniya ne da kai. Haka tana mita mai shago yana dariya ya ce, Sele tsiyarki yawa gare ta. Sai da ya gama zubawa ta ɗauko biskit ƙato mai tsada ta ce, alakoro na sha shayi da shi. Ta ɗauki kayanta tana juyawa ta game a bayanta ta kafe ta da ido ta ce, baiwar Allah wai lafiya da wata fuskar ki kamar an yi kilishi da biri. Nura mai ratai da yatsa, ke dai daga gani koko da miyar kuka sun yi saukar ungul a fuskar ki. Sadiya ta kalli Sele sanye take cikin tsohon leshi riga da zani ta ce, ke wai ba kya shan koko ne aikin banza? Sele ta ce, kutumar. Ta ɗuro ashar ta ajiye ledar wake ta ci kwalar. Sadiya ta ce, wa ya faɗa miki? Sele tana magana ana maida mata da martani. Kar ki ganni a haka, kina gani na kin ga kalar shayi. Jikina duk shayi ne, kwakwaran juyi ne, sai dai ki ga Lipton da citta da kanumfari suna zuba, shegiya mai kunnen bera. Ta sake jijjiga Sadiya, Sadiya ta shaƙu sosai sai ƙaƙari take. Mairo ta ce, don Allah ki yi haƙuri. Ta raba faɗan da ƙyar. Sele ta sake kallon Sadiya ta ce, ke dai wallahi ko Bill Gates ne ya aure ki, ƙarewar kuɗi ba za ki taɓa gyaruwa ba, ba za ki yi kyau ba. Juyawa ta kan Mero ta nuna ta da yatsa ta ce, ke kuma wallahi duk ranar da muka sake haɗuwa da ke a hanya kika kira ni da Rabi sai ta zaro silifas ɗinta ta kwaɗa wa Mero a goshi ta ce, sai na ci uwarki. Suna kallo ta ɗauki wakenta ta ƙara gaba a shegiyar tsohuwar Vespa ɗinta tana cewa, kowa ya matsa ba mutunci. Baki buɗe Mero suka bi ta da kallo. Sele wata unguwa ta shiga ta talakawa fituk, gidansu wani mugun tsohon gida ne mai ɗauke da ɗaki biyu, sai ban ɗaki a tsakar gidan sai kicin. Da alama gidan babu matar aure, daga ita sai tsohon kakanta. Zuwa yamma likis ta fito da awara da ta riga ta dafa ta yayyanka ta a ƙofar gidansu ta kunna wuta tare da dasa kasko, ga dankalin Hausa shi ma a yanke a wanke ana soyawa. Tun kafin ta fara suyar ana ta kawo kuɗi, wajen ya cika da samari matasa, babu ɗigon rahama a fuskarta. Tana fara suya ta ce, kai Safiyanu zo da Allah ka karɓa. Tana cika tana batsewa. Safiyanu ya matso yana cewa, ai sai Sele bata ko kula shi ba ya tafi. Tana soya wata ta ce, Nasiru matso kusa, shegen baki kamar damusa na hamma. Aka sheƙe da dariya su matasa saboda kyawun Rufaida ga ta budurwa ya sa samari ke dandazo duk bala'inta. Tana yi tana kwala kiran Bashari ta 300 ko kuma duka za ku cinye? Ya ce, e ta yi min kaɗan ma wallahi manage zan yi. Tana suya ba tare da ta kalle shi ba ta ce, amma salka ce a cikinka ko kake tarawa? In ba haka ba ina tumbinka zai ɗauke, sai dai ko Allah ya maka wata jaka daban ma'adanar abinci ungwani karɓi.
Ta soya wata ta zuba a leda ta ce, Hamisu ta 50 ku? Ya ce e. Ta ce, sarkin tsumulmula, wannan matarka ta shiga uku. Kullum ta 50, anya kuwa kana ba wa budurwarka kyauta, in gayyar tsiyarka, karɓi jika kar ka ishe ni. Dankali ta soya na 200 ta ce usi. Ya zo ya karɓa ta ce amma kai kaɗai kake kwana a ɗaki ko yau akwai banka tusa. In ba su salamu alaikum ɗinka. A haka ta sallami matasa da yara ta juyo kan wani yaro ya sha kwalkwabo ta ce, zo kai. Ya matso yaro ƙarami ta ce miƙo min shegen kan nan naka. Ya miƙo kuwa ta sa hannu ta zuba masa rankushi ta ce je ka na ci ladan aska. Yaro ya fara hawaye ta ce zan karya ka na tatsile ma wuya, bar nan dan uwarka Asabe mai miya kamar yawun kaza. Ta miƙa masa tasa ya tafi sumsum ta ce banza wanda iyayenku ba su iya gayu ba, ba su san wanka ba, su sami yaro a salle masa kai sai ka ce sheda. Kaka ne ya dawo da kekensa ta ce sannu da zuwa kaka. Ya ce yau waje kalle ta a zubo min awaran nima na lasa. Ta soya ta miƙa masa a leda ta ce kaka ka mana jolof ɗin taliya, in ban da abin Rufaida wannan tsoho haka shi zai iya wani jolof, cewar wani saurayi da zuwansa kenan. Ta ce Masa'udu ina ganin mutuncinka, ka san halina tam, kaka ba girkin da bai iya ba. Rannan ma cewa ne wallahi sai ya yi mana fried rice, na siyo kayan yi a kasuwa sai da na koya masa. Kuma wata rana na ce yayi ya kasa sai na yi sati ina gaba da shi. Masa'udu ya kwashe da dariya ya ce Sele na gode, jiya na je wajen ƙawarki da kika haɗa ni da ita. Ta ce Allah ya kuka ƙare? Ya ce mun sha love. Rufaida tana kallonsa ta ce ka ce har abin nan ta maka mai kama da tsaki. Ya ce me? Ta ce kamar su ɗaya da tsaki dai. Ya ce oh wai kiss? Ta ce eh mana shi. Ya ce bata min ba ai sai an saba. To in dai ta yi maka shi na daina kula Hajara, ba ni ba ita. Wannan ai iskanci ne, soyayyar shan minti. Ku da ma samarin yanzu halinku kenan, daga fara soyayya sai taɓa-taɓa da matse-matse, ba da ni ba. Shi yasa ba ruwana da soyayya, idan ka mun zan aure ka to ba wani zance, go straight to the point kawai a ɗaura aure. Amma wannan iskancin ba da ni ba. Ranan Sailuba ta ce ta yi saurayi, ƙirjinta kamar zai cire, to ba ruwana ne, har da dukan cinya ta ci gaba da suya. Zuwa dare bayan ta gama tana zaune tana irga kuɗi ta ce, kaka gobe geron yin Rufaida yogurt zai ƙare, sai na je kasuwa gobe. Dattijan ya ce Allah ya kai mu. Ta ɗauko jalof ɗin taliyar da kaka ya girka, ga ta nan a caɓalɓale tana ci aka yi sallama ta amsa. Wani yaro ya ce wai an ce Sele a kasko ta zo. Za ta yi masifa kaka ya furta ya ce don Allah ji kalle ki je ko alheri ne, don kawai ka sa baki ne, wallahi ko wanka fa ban yi ba. Haka ta fita tana zuwa ta samu wani alhaji ya zo da motarsa katuwa, dama ga haske a ƙofar gidan, ya kasa magana sai kallonta yake yana kallon ƙirjinta, duk kuwa da cewa hijab ne a jikinta. Ta kalli alhajin ta ga ya zura mata ido ta ce kai idan ƙirjina ka zo kallo don Allah fuske ka tafi da shi gidanka ka dinga matashi da shi kawai. Wannan da ganin ka goro ne, kai Allah ya kai mu watan azumi sai na sa an maka kiɗan goro. Tana gama faɗa ta yi juyawar ta gida ta bar shi nan tana balbalin bala'i. Kaka yana kwance a saman tabarma a tsakar gida. To wa ya taɓa min ke ne haka? Yo kaka ƙirjina ya zo kallo, ashe shi ne dalilin kiran, shi ya sa na dawo. Kaka ya dinga masifa zai lalata min jika da ido tambaɗaɗɗe. Ya tashi ya ɗauko sanda ya fito, yana tambaya ina munafikin yake algungumi. Lokacin mutumin ya tafi matuni, sai da ya gaji da masifa sannan ya dawo gida. Washe gari da sassafe Rufaida ta gama kokonta na siyarwa cikin bokitin fenti uku ta fita ƙofar gida da shi. Kokon da take damawa ta siyar shine samari suka sa masa Rufaida yogurt ɗin Sele. To masu sauraro zan dakata a nan sai ku tara a shirinmu na gaba. Cikin wannan littafin naku mai suna 'Yar Aikin Karuwai, wanda Asma Baffa ta wallafa. Awal Asa har kullum ni ne nake karanta muku a tashar mai suna Taskar Hausa Novels.